Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero zai yi sabbin naɗe-naɗe. Gwamna Dikko Umar Radda ya ba da dala 10,000 domin gina masallaci a ƙasar Nijar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Wata majiya mai sirri da ta nemi a sakaye sunanta ta labarta cewa biyo bayan shafe dogon lokaci ana tafka zafafa muhawara a majalisar masarautar Kano ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. A ƙarshe dai majalisar ta amince da wasu sauye-sauye da za ta zantar a jerin hakimanta tare da shigo da wasu sabbi bisa sahalewar mai martaba sarkin Kano na 15. Waɗanda aka ce za a naɗa sun haɗa da Mala Zainuddin Muhammad Nasir a matsayin wazirin Kano, Alhaji Abdulkadir Ibrahim Cigari a matsayin madakin Kano, Alhaji Ishaku Wada Waziri a matsayin sarkin Ban Kano, Alhaji Bello Hayatu Gwarzo a matsayin sarkin dawaki mai tuta, Alhaji Nura Lamido Aliyu a matsayin makaman Kano. Majiyar na Alkibla TV ta bayyana cewa nan gaba kaɗan majalisar sarkin za ta kuma zama domin fitar da matsayar ƙarshe dangane da batun ranar naɗi da sauran shirye-shiryen. Idan ba ku manta ba, MI3 Novel ta kawo muku rahoton cewa Mai martaba sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya kammala shirye-shiryen yin naɗin wasu sarauta a fadarsa. Daga cikin waɗanda Khalifa Muhammad Sanusi na biyu zai naɗa a ƙarshen mako mai zuwa har da Alhaji Abba Yusuf. Muhammad Sanusi ya kuma tuna da jikokin sarkin Maje Ringim, Sarki Tukur da Wazirin Amadu da ya mutu a yaƙin basasan. Wani naɗin da ya ja hankali shine na kusa da Muhammad Sanusi na biyu, Alhaji Munir Sanusi Bayero, wadda zai zama Wamban Kano. Gwamna Dikko Radda na jihar Katsina ya bayar da gudunmawar dala 10,000 domin sake gina wani masallaci da ya shafe shekaru 200 a garin Damagaram na jamhuriyar Nijar. Mai ba gwamna shawara na musamman kan harkokin siyasa Alhaji Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, wadda ya kai tallafin, ya bayyana hakan ne lokacin da yake zantawa da manema labarai a Katsina a ranar Juma'a. A cewar Gwajo-Gwajo, wadda shine turakin Damagaram, za a sake gina masallacin mai ɗumbin tarihi bayan rugujewa da ya yi kwanan nan. Ya ƙara da cewa mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya nuna jin daɗinsa ga gwamnan bisa wannan tallafi da ya ce zai taimaka wajen gina masallaci mai inganci. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.